أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، أما بعد. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanku kuma da zuwa channel namu. Ina muku maraba, barkanku da zuwa channel namu na Darul Furqan TV. A cikin wannan shirin za ku ji yanda Malam Bello Yabo ya barranta da alluran COVID-19, sannan kuma ya ce lalle in akan hakan ne zai daina tafiya aikin hajji ko umara tunda ya sauke farillar. Ya kai dan uwa mai albarka, idan wannan shine farkon zuwanka a wannan channel namu na Darul Furqan TV, to ka dan sauka kasan bidiyon, zaka ga kalmar subscribe da jar alamar rubutu, ka danna ta. Bayan ka danna, sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa da za ta fito maka a gefe, sai ka zaɓi all domin ka dinga samun shirye-shiryenmu a koda yau. Sannan don Allah ka danna mana like, don Allah ka danna mana like. Liking naka ita ce za ta ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen zaƙulo muku bayanai masu muhimmanci ta ɓangaren kiwon lafiyanku da wa'azuzzukan malaman musulunci. To ga ɗan takaitaccen sharhi kafin mu saka muku wannan bidiyon malamin. Lalle ina goyon bayan Malam Bello Yabo 100% domin na san irin illoli da wannan allurar take yi. Wannan allurar, bincike ya tabbatar da cewa akwai microchip a cikinsa, wanda kuma yana cutarwa ƙwarai da gaske. Binciken masana ya tabbatar da cewa alluran COVID-19 da ake saka wa mutane, lallai duk wanda aka saka masa ba zai wuce watanni 5. Sannan kuma ya tabbata cewa daga maƙiyanmu waɗannan alluran suka zo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya riga ya ankarar da mu cewa ba za su taɓa yarda da mu ba, ba za kuma su taɓa son mu ba har sai mun bi hanyar da suka bi. Ƙur'ani ya tabbatar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana kada mu sakankance musu, mu sake musu jiki, domin ba za su taɓa son mu. Shin akwai wani tunani, shin akwai wani lafiyayyen tunani da zai ɗauka cewa son mu ake yi? Idan don mutuwa ake tsoro, shin ba ga matsalolin tsaro ba a Najeriya? Ana ta karkashe al'umma, amma ba a magance wannan matsalar ba, sai a zo ana maganar cewa wai za a ba mu alluran COVID-19 da sunan tsoron mutuwa ko kuma da sunan soyayya ko ƙauna da tasa har za su kawo mana wannan allurar su saka mana? Shin ba ga matsalar typhoid da malaria ba? Sun raba mana magani akan hakan? Ba su raba ba, sai dai polio. Yanzu kuma an kawo allurar COVID-19, wanda kuma bincike ya tabbatar da 100% illa ne a cikinsa. Sai dai sun yi mana barazanar cewa duk wanda bai saka ba, babu wata ƙasar da zai tafi. Lalle muna maraba da hakan da kuma zama a cikin ƙasarmu Najeriya, kowa ya zauna a ƙasarsa, domin hakan ba za ta taɓa hana mu mu rayu ba cikin aminci da salama. Kusan kullum sai an karkashe al'umma masu yawa a wannan ƙasar tamu ta Najeriya. Ba a taɓa yunkurin kawo ƙarshen wannan matsalar da gaske ba, sai dai a kawo allura a ce za a raba gida-gida, kuma sai sun raba. Me yasa ba za su tsaya su kawo jami'an tsaro, a sayi makamai, a shiga a yaƙi dukkan 'yan ta'adda ba? Amma an damu da cewa sai an saka man alluran COVID-19 wanda ba shi da wani amfani a gare mu, ba mu da cutan, ba ta kama mu ba. To sai a kai zuwa ga inda suka kama su, waɗanda suke fama da cutar, a saka musu mana. Ba ga can China ba, amma kuma aka ce za a saka mana ana saboda akwai makirci da ƙulle-ƙulle. Lallai ina faɗa wa kowa, kada ka yarda a saka maka wannan allura, domin bincike na masana ya tabbatar da akwai illa fa a cikin wannan allura. Kuma ai kuɗi aka saka, kuɗi aka raba, wanda aka rarraba musu kuɗi a je a saka musu wannan allurar, ba waɗanda ba su samu kuɗin ba. Babu abin da aka ba mu, balle a ce za a saka mana a cutar da mu. Wato kuka biyu: ga zafin allura, ga cutarsuwan allura, ga kuma rashin samun tallafin corona. Abubuwan ai sun yi yawa. To kada na cika ku da surutu, bari in haɗa ku da Malam Bello Yabo ku saurare shi har zuwa ƙarshe.
Ba kuɗin tallafi ko shekarar Buhari ya faɗi biliyan biliyan ya ba kowane gwamna bayan Indomie. Sun ka te sun ka sai su sun haka shi biliyan biliyan. To a te su aka wa a gama da tau da taku awa Aminu Waziri. Su da ci kuɗin corona. Koko wanda duk an ka sallama ya ce a ta iskan ma Aminu Waziri can a mai. Mun ba shi tamu. Eh? Mun ba shi tamu, mun yahi. Kamar yadda mun ka yahi tallafin ko haji, ni ba ɗan Saudiya nake ba. Iyakata da Saudiya in yi hajji ko umra, kuma na bari haka nan. Tunda sun ce sai an yi ma allurar corona, ni ko ƙasa gaban sa wanda zai mai allurar corona ba. Don haka na ɗauki farali na bari haka nan. Amma allurar corona kan kowa bai mai ita.
Mutum ya to da allo ya ce nika sa in buge shi.
Inda tuni alluran rigakafin coronavirus suka iso nan Kano, sai dai ga alama tuni har kallo ya koma sama bayan da gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya albishir ga limaman jihar Kano da kuma ladanai cewa ta kansu za a fara gwajin allurar rigakafin ta coronavirus.
Babu shakka wannan magani za a ba limamai, za a ba na'ibai, za a ba ladanai. Ko dan ba komai, kowane wata suna ganin alert. Tun da ku suna ganin alert kuma ba su ce mana sun daina ganin alert ba, to ba za mu manta da su ba.
Wannan dai ba shi da maraba da azancin nan na daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. Sai dai ga dukkan alamu da dama daga cikin limamai sun fara cewa ta yaya gwamna zai mana haka, a maimakon ya ce a fara ta kan mai martaba sarki ko kuma shugaban majalisar malamai, amma sai ya ce a fara ta kan limamai. Malam Lawan Abubakar shine babban limamin masallacin Juma'a na masallacin Triumph da ke a Fage a nan birnin Kano.
Duk maganan nan ta rigakafi rigakafi magana ce ta a guje wa mutuwa ko don a samu zaman lafiya. Al'ummar mu kullum tana mutuwa akan harkar tsaro. Wannan yana daga cikin abin da yake ɗaurewa talakawa kai. In mutuwa ake guje musu, me yasa hukuma ba za ta kuma yi da hankali akan sha'anin tsaro ba? Ba ina cewa ba a yi ba ne, amma dai wannan maganganun muna jin su a gari, kuma a matsayin mu na limamai almajirai mun san za mu ci gaba da fuskantar wannan ƙalubale na tambaya.
Shin ko yaya limaman masallatan Juma'a da ladanansu a ƙananan hukumomi suka duba hakan? Ga yadda Salisu Husainu Usman ya gana da wasu daga cikinsu.
Ba ladanai za ka ce ba, ta kan limamai aka ce. Ladanai su ai ƙasa suke, su in aka yi wa liman suka gani, aka yi wa na'ibi suka gani, to ai su ma sai a yi musu, tunda dai mu mun san rayuwa ta Allah ce.
Amma wani liman shi ma ya ce a fara ta kan ladan tukun ya gani.
To shi ba shi ne babba ba? Shi liman ɗin. Farko wanda za a fara ta kansu shugabanni wanda suke manya, sai a faro ta kansu a gangaro har zuwa ƙasa ƙasa, ko ba haka ba ne? In an ce ta kan ladanai za a fara, sai a faro ta kan babban ladani tukuna, sannan sai a zo kaina.
Arama, me suna?
Sunana Muhammadu Nura Abdulaziz, wanda yake ladanci a masallacin Sheka Sabuwar Abuja kusa da gidan Garbu. To gaskiya dama wasu dai su bar ladancin ba, sai da ji shiru.
Kun dai kiran sallah kenan.
A to kiran sallah dai kam dai za a dinga jin, za a dinga masabaka gaskiya.
Yanzu kai da ka tsaya a ma gara ka daina kiran sallah.
To ai shiru ne za a ji, amma ban daina ba dai za a ji shiru. A ce ba na gari.
Sunana Muhammad Chiroma. To malam, waye shugaban kwamitin koronan nan ne? Ba deputy gwamna ba ne ba? Wallahi akan sai kamata a fara gwadawa da shi kansa mai girma gwamna. Ai daga na gaba ake ganin zurfin ruwa.
Sunana Kabiru Badamasi Dan Taura, imam masallacin Murtala Hausawa Kano. Domin mun yadda da duk abin da za a kan irin wannan, muna fata Allah ka ɗauke mana, kuma muna ta addu'a Allah ka yaye mana wannan musiba da ake ciki, Allah ka tsare mu, ka kiyaye mu da sauran bala'o'i da ake gani.
Wannan shirin kamfanin Kashful Alil Islamic Medicine Center ita ce ta ɗauki nauyin kawo muku domin mu tallata mata da maganinta ingantacce ta ɓangarorin mazaƙuta, musamman ga maza waɗanda suke fama da matsaloli na rashin ƙarfi, saurin kawowa, rashin girma, tare da matsalar sanyi da basa ga maza da mata, musamman matsalar sanyi STDs, wato sexual transmitted disease. Ga duk wanda yake fama da waɗannan matsaloli na rashin ƙarfi, rashin girma da saurin kawowa da matsalar saurin inzali, to ka garzaya ka karɓi waɗannan magunguna guda huɗu da yake bayarwa. Dr. Yunus Umar ya ƙware ƙwarai da gaske wajen ba da magunguna na herbal and practitioners, domin maganinsu yana da inganci ƙwarai da gaske nan Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. An yi amfani da shi kuma an ji daɗinsa. A ko'ina kuke a faɗin Najeriya ko a wasu ƙasashen, insha Allahu za su iya badawa a kai muku. Ga wanda yake so zai iya tura kuɗinsa a ba da a kai, wanda kuma ya ce a'a, to zai iya tura ɗan uwansa ya zo ya karɓa a ofishinsu da ke daidai unguwar Sabon Lamba, Majema, shago mai namba 2, Kashful Alil Islamic Medicine Center. Da izinin Allah za a tura muku magani ne mai inganci, yana da ƙarfi, yana magance matsalar saurin kawowa, rashin ƙarfi, rashin girma, matsalar sanyi kowane iri tare da basa. Za ku iya kiran waɗannan lambobi ga dukkan mai buƙata, insha Allah za ku same su, ko kuma ku ɗauki wannan namba ta WhatsApp domin ku tura saƙonku da kuma bayanin matsalar ku a baku amsa. To sai kun zo.